Fagawa za ta yi magana tunda dai an ce na mutu.
Cikin fushi jaruma Hadiza Gabon ta fito ta ƙaryata maganganun da ake a kafofin sada zumunta yanzu-yanzu akan maganar cewa Allah ya yi mata rasuwa. Kamar yadda a yanzu haka ta fito ta yi magana akan maganar mutuwar tata cikin fushi da ɓacin rai, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. A cikin daren nan muka samu wani labari a kafofin sada zumunta na cewa Allah ya wa jaruma Hadiza Gabon ɗin rasuwa, inda ita ma ta ci karo da labarin mutuwar tata, inda ta fito ta bayyana wa masoyanta cewa tana raye bata mutu ba, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla domin ku ji irin fusatar da jarumar ta yi akan cewa an ce ta mutu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muke samun wani labari akan cewa Allah ya wa jaruma Hadiza Gabon rasuwa, kamar yadda a yanzu haka a kafofin sada zumunta aka fara watsa labarin, inda a yanzu haka labarin ya fara yawo a kafofin sada zumunta. Haka zalika a yanzu haka labarin ma ya iske jarumar wato kuma Hadiza Gabon, kamar yadda ita ma ta ci karo da labarin cewa wai ta mutu, inda ta fito cikin fushi da ɓacin rai ta yi magana akan cewa bata mutu ba tana nan da ranta, inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji irin fusatar da ta yi da kuma irin maganganun da ta yi akan watsa labarin da aka yi na cewa Allah ya mata rasuwa. Ga bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Fagawa za ta yi magana tunda dai an ce na mutu. Ba ma san ta inda zan fara ba. Ana ta turo wa 'yan uwana abokanai na text cewa na mutu, an ɗauki hoto na an sa rest in peace a kai. Ku yi haƙuri, lokaci ne, ba sauri. Wannan mutuwar dai rigan kowa ne. Da kai da ka je ka rubuta kawai ka ci abinci ka koshi ka sa katin 200 ka je ka rubuta ka ce na mutu, kai ma za ka mutu. Lokaci kake jira. Da kai da ka ɗauka ka fara yaɗawa ka ce eh ka tabbatar ta mutu ɗin, kai ma mutuwa za ka yi. So ba abun gaggawa ba ne ba. Duk dai duniyan nan dai mun zo kuma haka da muka zo haka za mu tafi. But for now ina nan lafiya ga waɗanda suka damu. Kuma na gode a ina ta gani a comment section wai Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta, amin. But I'm still alive. Thank you.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san ka ji yadda Hadiza Gabon ta fito cikin fushi da ɓacin rai ta yi magana akan waɗanda suke watsa labari akan cewa Allah ya mata rasuwa, bayan kuma bata mutu ba tana nan da ranta, inda a yanzu haka wannan lamarin ya yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka wannan ba shi ne karo na farko ba da aka bayyana labarin cewa Allah ya wa jarumar rasuwa. A kwanakin baya ma an wallafa hakan, sai daga baya ta fito ta Musa cewa ba ta mutu ba, inda a yanzu haka ka san cewa mafi akasarin jaruman Kannywood an fito an bayyana cewa sun mutu, sai daga baya idan an yi bincike sai a gano cewa ba su mutu ba suna nan da ransu. Kamar yadda a yanzu haka ita ma jaruma Hadiza Gabon ta fito ta ƙaryata labarin cewa ta mutu, kamar yadda a yanzu haka ta bayyana cewa ba ta mutu ba tana nan da ranta, kuma ta yi fatan shirya ga waɗanda suke aikata irin abin nan su bayyana cewa Allah ya wa jaruma rasuwa kuma alhalin ba ta mutu ba tana nan da ranta. To mai sauraro, a yanzu haka mafi akasarin mutane suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan rahoton da muka kawo musu da kuma maganar da shawarar da suke bawa mutane akan waɗanda suke yaɗa labarin a kafofin Facebook. Domin kuwa mafi akasari an fi watsa labarin a kafofin Facebook, A ce wani jarumin ya mutu, sai daga baya ka ga kai bincike ka ga gano cewa ba gaskiya ba ne ba, kawai ƙazafi aka yi, bai mutu ba. Ita ma jaruma Hadiza Gabon yanzu haka an biyo ta kanta, kamar yadda muka gaya muku, ta fito ta ƙaryata labarin. Muna fatan Allah ya shirya waɗanda suke aikata irin abin, amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa. Kada ka manta ka danna mana subscribing idan har baka danna mana ba, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan idan baka manta ba, ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha.